Zancen banza ba ne, ba a kawo aya a ce zancen banza. A daren Maulidi ya fi daren Lailatul Qadr. Abinda na fahimta daga wannan magana, ba ana nufin duk ranar Maulidi in ta yi ta fi duk ranar Lailatul Qadr in ta kewayo ba. Shi Maulidi, daren da aka haifi Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi wannan daren guda ɗaya wanda bai maimaituwa, baya maimaituwa, ba duk shekara ana ƙara haihuwar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. An fahimce ni? Baya maimaituwa, munasabar sa ce take maimaituwa. Shi ko daren Lailatul Qadri duk shekara yana maimaituwa. Ara qad ta'awaqat fil ashr al awakhir fataharrahu, ko man kana mutaharriyan ko mutaharriha falyataharraha fil ashr al awakhir. Saboda haka ita tana maimaituwa duk shekara, ita kanta daren. Shi ko daren haihuwar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama guda ɗaya. Ba ne gwargwadon abin da ya ta'allaka da shi, ya ta'allaka da samuwan Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wannan rana. Wannan latifa ne, inda mun san ina ta fatan Qarafi cikin Ayatul Mi'atin Samina ko to yana da wani littafi sunan shi Al-Furuq. Muhimmin littafi ne, masu san kutsawa cikin ilimin usulul fiqh da fiqh mai zurfi suna buƙatar ɗan littafi. Watan malamai shi ne kuma alfiqul manati da muka ishara zuwa gare shi. Akwai abin da ake cewa tanqihul manat. Tanqihul manat, in za ka yi kiyasin abu sai ka cire duk abin da zai iya raba hana wannan ya zama wancan. Shi wannan ka'ida ce muhimmiya, amma idan mutum bai gane ba to karatunsa ne bai kai ya gane ba, ba dole ya gane ba. Daren haihuwar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya ne, ina fatan mun fahimta. To babu dare irinsa, amma maimaituwansa shi ko maimaituwan munasaba ne, ba daren ne kansa. Shi ko daren Lailatul Qadri duk shekara akwai shi. Shi din kansa zai ƙara zuwa Lailatul Qadri, zai zo na bana, Lailatul Qadri na baɗi, Lailatul Qadri na shekara da ta wuce, Lailatul Qadri na shekara 2 da suka wuce. Ina fatan mun fahimci wannan. Saboda haka kiyasun ne ma'a wujudil fariqi, wata kiyasi ne ba wajen da ya dace a kiyasi ba, akwai kuskure cikin kiyasi. Muƙarana ne na afwan nake.
A wai an ce 'yan jami'a guda su shigo wanda sun zo da akwai wanda ya tambaya ya ce, malam, kamar yadda aka sani cewa akwai masu zagi ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine Sayyidina Muawiya, wanda hukunci mu ya kamata mu ɗauka ko akan irin misali irin abin da ake faɗa a ci ga abin da ya faru a yanzu, ko me za mu ɗauki mataki akan wannan abu ba?
To, a zagin kowanne daga cikin sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a bata ne, barin karantarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Babu shakka sahabbai wasunsu wanda suka yi fada ko suka yaƙi Sayyidina Ali radiyallahu anhu, babu shakka Sayyidina Ali, idan manafin karatu ake a wajen karatu, za a faɗi oke ga abin da ya faru, kuma ga abin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin wanda suke tare da Sayyidina Ali, ga abin da ya faɗa a cikin wanda suka bijire masa. Amma sunna shine shiru akan abin da ya faru akan sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai shiru, ba a magana akai. Amma ba ana magana ne na fifiko ko matsayi da sauransu. Matsayi kam ba abin kamantawa ba ne, amma kuma ba mubarrir ne na zagi sun abubuwa da suka faru. Sannan abin da nake so mu tuna, da yawa daga waɗannan abubuwa ne ba a tarihi, a littafan tarihi. Tarihin nan ba a fara rubuta shi ba, ba a fara rubuta shi ba sai bayan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 100 da wani abu. Ba wai wanda aka yi a gaban su ne suka rubuta ba. Sannan inda za ka ɗauko wannan ka'ida ce muhimmiya, ka'ida ce muhimmiya. Duk abin da ake kawar tarihin abin da ya faru na fitina tsakanin sahabbai da wanda suka biyo bayan su, inda za ka ɗauko isnadan wannan tarihin, to shi kanshi ma wanda ya taka tarihin gaba ɗaya, farko jagoran tarihin gaba ɗaya shi ne Muhammadu ibn Ishaq, da'ifi ne a wajen Imam Malik. Ba wai balle waɗanda ba suka Da dai an saba ma Imam Malik, malamai da sun saba ma Imam Malik a cikin wannan matsalar. Suna ganin cewa saɓani ne irin na akran. To amma dai abin da nake so in nuna, isnadan wannan tarihin fa mafi yawa abin a sa musu alamar tambaya. Da yawa daga waɗannan tarihohan da muke karantawa akwai alamar tambaya a isnadinsu. Saboda haka ba abubuwa ne da za su bar mu su barrara mana. Yawanci malaman tarihi su manhajinsu daban da malaman sunna, malaman hadisi. Su malaman tarihi suna ruwaitar duk abin da suka ji. Duk abin da suka ji an ce ya faru za su ruwaito. Kai kuma ya rage naka kai talqihin ingantacce da wanda ba ingantacce ba. Shi yasa ina yawan faɗi, wannan dalilin ne ya jefo kisan Qur'ani cikin sunna. Wannan dalilin ne ya jefo kissan mummunar kissa, mummuna la'antacciya, wanda ta shigo cikin tarihin al'imamu Tabari, kuma ya zama dalilin suka ga addinin musulunci.